Mata, idan kina da irin wannan halin, to ki tabbatar cewa ba za ki taɓa samun mijin kirki ba. Ko kin same shi, gaskiya sai ya rabu da ki. Kuma ki tabbatar ba za ki taɓa samun soyayya daga gurin namiji ba, ba za ki taɓa samun darajawa daga gurin namiji ba idan halin ki irin wannan dai da na lissafa. Idan kina daga ciki, wallahi ki tattara wannan halin ki canza su, don wallahi ba za ki taɓa samun soyayya a gurin namiji ba kina da wannan halin. Abu na farko shine mace mai gori. Ke baki da wani aiki sai gori, a irin wani aiki sai gori. Abu na biyu, sai mata marasa understanding. Idan namiji ya faɗi kaza, sai ki juya shi. Idan ke takaman ki juya magana ne, to kullum kina cikin tashin hankali, ba za ki taɓa samun soyayya a gurin namiji ba. Sai mata lazy. Ke ga ki raguwa raguwa, ba kiya iya yin komi. Laziness kuma yana kawo ƙazanta, yana kawo rashin hygiene, rashin tsafta, walau na jiki walau na muhalli. To wallahi ba ki taɓa samun soyayya daga gurin mijinki ba. Ko kuma ke ga ki nan a ce ba ki da tattali. Duk wani abun da mijinki zai kawo ba za ki tattala ba, ke ma naki baki tattala ba. Idan takaman ki rashin tattali ne, ba ki taɓa samun soyayya a gurin miji ba. Abu na gaba shine rashin disrespect. A ce ke baki da respect, baki da respect, baki da ladabi, baki da biyayya, baki da kunya. In ya faɗi ɗaya ki faɗi goma, in yayi abu ki hayyako. Ba ki taɓa samun soyayya a gurin namiji ba. Ke ga ki masifaffiya, kin ga irin masifaffun matan nan? Ke ga ki masifa, ko da yaushe masifa. Ke ga ki mai baƙin hali, mai baƙin rai, ko da yaushe kina cikin baƙin rai, ko da yaushe kina cikin baƙin rai, kina cikin rashin fara'a, kina cikin rashin baƙin rai. Tsufa kike yi, yana sa ki tsufa, yana sa ki muni, yana sa ki samu wrinkles, yana sa ki tsufa da wuri, yana sa baƙin ciki ya dame ki, kullum cikin baƙin ciki, kullum cikin ɓacin rai. Yawan kuka, ke ko da yaushe kuka, kuka, baki da wata sana'a sai kuka. Ko kuma mace, duk sanda namiji za ku samu matsala da shi, ki zo ki shaƙe shi, shaƙe shi, ko kuma ki ta jawo shi sai kun yi faɗa, ko kuma ki ta ɗaga murya kina masifa, in kina yi kamar kina yi da ɗanki. Ba a yi wa maza haka. Don't dare. Idan kina yin irin wannan abun, ba za ki taɓa auruwa ba. Ke mai baƙin hali, duk wani baƙin hali kin san shi, duk wani rashin kwanci. Aure is all about peace, happiness. To idan namiji baya finding peace a wurin ki, baya finding happiness a wurin ki, mafi fa'ida wannan auren idan kina bashi wa'annan halayya. Abu na gaba, yawan fita. Ke kullu yaumin yawan fita, yawan fita, yawan fita. Namiji baya son irin wannan mu'amala ta. Ko kuma ke gidanki ko da yaushe yawan baƙi, yawan baƙi, ko da yaushe kina yawan baƙi. Namiji baya son irin wannan abu, baya taɓa so. Yawan shiga damuwa, namiji baya son yawan shiga damuwa. Rashin gyara, namiji baya son wannan rayuwar. Ta yaya ma zaki zauna a ce baki da gyara kina mace? Ba zai yiwu ba. Yawan fassare fassaren nan, baki da understanding, you don't listen. Ke in ranki ya ɓaci ba kya listen, ba kya jin abin da yake cewa, ba za ki taɓa jin maganar shi ba. You don't listen. Namiji baya son irin wannan matan. Yawan kishi, la ilaha illallah. Kishi, kishi a ranki, mugun kishi, wallahi fita kike a cikin zuciyar namiji. Rashin darajawa yana shiga cikin tsakaninku, auren ku baya samun ingantaccen rayuwa. Rashin iya jima'i. Ina amfanin mace bata iya jima'i ba, baki iya taɓa namiji ba, baki iya tada mishi hankali ba, baki san kalaman da zaki ba, mijinki baya ganin ki hankalin shi ya tashi, baki iya maganan da zaki turning ɗin shi on ba, baki iya kisisinan da zaki yani ɗauki rayuwar shi ba, halin shi, baki san damuwar shi, baki san yadda zaki turning areas ɗin shi ba, baki sani ba. Mutum ki kira kanki mace? Malama, ke ba mace bace ba, gaskiya ke ba mace bace ba. Yawan fita, rashin tattali, shi ma duka na faɗe su. To wannan abubuwan, rashin iya magana, baki iya magana ba. Akwai irin matan da zaki ga ko da yaushe cikin datsa magana suke, ko da yaushe cikin gayya magana suke, ko maganan bakin su babu alkhairi a ciki, babu daɗi maganan su sam. Wallahi na fita, kina fita a ciki in dai baki iya magana ba. Wallahi in dai rashin iya magana ko yana iya sa yaƙi. Harshe da kike gani ba ƙaramin kaifi gare shi ba.
Rashin iya magana zai iya sa a sake ki, rashin iya magana zai iya sa a miki duka, rashin iya magana zai iya sa wallahi a ji an tsane ki, ba a son ki. To idan halinki wannan abu ne, haɗa shi da wani. Kamar yanzu misali haɗa shi da waƴansu, yani family ɗinsu ko kuma ƙawayenki, mazan su na musu kaza, shi kuma ga daidai abin da yake miki, shi ma ki dinga comparing, kina ai wance wane ya mata kaza, ya sai mata kaza, sun yi kaza, sun canza kaza, me da kala ke. Kalar rayuwar ku daban, kalar rayuwar su da samun su daban, samun shi daban. Wallahi mata sai kun kiyaye, mata kuna da wannan halin da yawa, sai kun kiyaye. Rashin godewa halittan mijinku. Sai ki ga wani mace bata taɓa cewa mijinta yana burge ta, bata taɓa cewa kai gemun ka yayi kaza, a'a tsawon ka yayi, a'a gajarta ya min kaza, a'a babban sashi ina jin daɗin shi ko kuma bana jin daɗi ko kuma kaza. Amma da wani ɗan Indiyan Hausa ko kuma wani ɗan Hausa fim, ka ai wane yana burge ni, ai ka ai wane duniya ne. Eh? An kuma namijinki baki taɓa ce mishi haka ba? Ko irin ki ɗan dinga yabon mijinkin nan. Kana da kyau, ina jin daɗin wancan lamari, a'a gemun ka, a'a idon ka, a'a tsawon ka, a'a gajartar ka, a'a kazan ka. Ba kya yi wa namiji. Wani abu yana sa kina fita a ran shi. Kina fita a ran shi. Rashin iya ba da haƙuri. Baki iya ba da haƙuri ba. Akwai matan da wallahi in zaka kashe sai dai kashe ta, ba ta taɓa baka haƙuri ba, ba ta taɓa sanin ba, to bata ma san ta yi maka laifin ba, bata ɗauka cewa ta maka laifin ba, balantana har ta baka haƙuri. Wata gaba in ta fara gaba da kai, inda ka san ɗiyan sarkin kahirai, ba ta san gaba, tana son gaba kuma kuna under the same roof, kuma kina gaba da shi. Ish da ish fa'ida wannan abun ba shi da fa'ida ko kaɗan. To idan kina da wannan halayya da na zayyano, idan kina da wannan halayyar da na zayyano, aunty, better change, because you can never, in baki aure ba za ki taɓa samun miji ba da wannan halin. In kuma kina da miji, to ke da samun soyayyan shi, yayi haka kin yi haka, ba ki taɓa samun soyayyan shi ba. So the earlier matter you understand, the better for you guys. Wata ko ɗan shagwaɓan nan bata iya ba. Iya shagwaɓa ba? Ki lallashin miji ba? Me fa'idan ki to? Me amfanin ki to? Ba ki da shi. So wallahi sai kin canza hali da ke naki. Muna san kina da su. Wallahi wannan abin da na lissafo za ka samu mata guda, mata 100, kai wata ma duka halayya tana da su. Wallahi sai kin canza hali. Allah ya sa mu dace.